Mahajjata. Kirji ya haskaka. Mahajjata. Alansa ku yi lafiya. Mahajjata. A yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo. Mahajjata. Kirji ya haskaka. Mahajjata. Alansa ku yi lafiya. Mahajjata. A yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'd, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu na guzurin mahajjata. Wannan ita ce halka ta biyar a yayin da muke malam yake mana bayani akan wata tambaya da aka yi dangane da matsalar waɗansu 'yan uwa 'yan Najeriya da suke fita suke tafiya umara a wata mai albarka, wata mai daraja, watan Ramadan, da lokutan aikin hajji, suke amfani da wannan damar suna yin baɗalar da suka ga dama a ƙasa mai tsarki, can kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a birnin Madina, su yi abin da suke so na baɗala, liwaɗi, maɗigo da sauransu. Wannan ko ba komai, in aka yi shiru ba a ce komai ma, ai zubar da ƙimar Najeriya ne, zai zubar da mutuncin ƙasar mu a idon duniya. To shine muke ce ko aka ramaka lawo, gashi hukumomi ba mu san abin da suka yi ba, su yi komai ba. Muka ce to aka ramaka lawo, kana bayani akan wannan matsalar, sai lokaci ya riske mu a waccan halakar da muka kammala.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun fara wannan bayanin lokaci ya yi irin halinsa, shi wannan tabewa ne da asara da mummunan gawa ranar da Allah zai karɓi rayin waɗannan mutanen. Waɗannan 'yan matan kama ba su da iyaye, waɗannan 'yan matan kama ba su da dangi, waɗannan 'yan matan kama ba su da hukuma. Ba dalilin da za a samu 'yan mata kanana su zo su yi itirafi, su faɗa a midiya, duniya na ji, a faɗa kalmomin da kalmomin mahaukata, kalmomi kazanta, kalmomi na fasikai da fajirai, kuma a faɗa ba a wurin da aka yi shi, birnin Madina da Makka. An nuna Allah isa, an nuna Allah gashi har gidanka muka ji da abin da za a yi. Abin da yake tadda hankali shanin Najeriya, wanda jami'an tsaron muna so su gane, Najeriya kasa ne wanda ya ba kowa yanci abin da ya gani dama, amma duk abin da zai jawo mana bala'i a rayuwa tsakaninmu da Allahnmu, abin da zai jawo mana fitina a kan rushe tarbiyyarmu, abin da zai ba jawo mana bala'i na lalace al'ummanmu, dole ne hukuma ya kare wannan abu. Duk batalan da ake yi kasan Turai ana yi, amma ba wanda zai hada wannan batalan da wannan iskanci da fajircin a wajen ibada. Imam Qadi Iyadi yake fada ce malamai sun tattauna, shin Makka ne fi Madina ko Madina ne fi Makka? Karshe ce Makka matsayinta ya fi Madina. To amma wurin da manzala ke kwance sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane irin wuri a duniyan nan. Ina sami yara masu shekara 20 su zo su faɗa a 'yan arewa da gaba da baya a musulunci, suna da yaya, suna da iyaye, suna da dangi, kuma an san gidajensu, su faɗa midiya duniya ya ji su, saboda lalacewa da fin ƙarfin kowa da kowa, ana cewa na zamanin demokrasi ko abin da ya gani dama. Ai kasan nan akwai dokan kasan. Ina gina ba ita ta hace mu ba, haɗuwa muka yi, amma akwai dokan da an sa ne don koya zaman lafiya. Duk wanda ya keta dokan, Alkalai suna na a danka ka kama kama ka kurkuku.
Gaskiya ne.
To Allah mai yana da dokan.
Gaskiya ne.
Madugu ba wai ma fada suke karara.
Subhanallah.
Muna kira gwamnati da jami'an tsaro. Akwai abin da ake kira sumu'a, abin da ake kira kasan gari, kasanku, a ji sunan kuma yana da kyau, a ji kuna da mutunci.
Gaskiya ne.
Yana da kyau a ji wannan. Wata na muna sojiya shekaru 30 da ya wuce, she irin 'yan kawai na Larabawa na ji zance aka masa cewa Afirka bam da gidaje, a kan ice muke. Ba kawai ne ba rarrabe, bai san komai ba. A gidansa na yi haya a Makka. Shi ce, ya Abdulwahab, ina ma tambaya. Ya ce muna da safirin namu na Hadim Haramai a nan lokacin Maliki Fad ne. An ce na garinku a can Najeriya, ta ina shi ke zaune ne tunda an ce akan ice kuke?
Subhanallah.
Na ce shi mai na tare da mu akan icen. Ce subhanallah. Na ce a tun da har an tura a nan sun yarda mu mutane ne, sun tura safaransu ina tare da mu, wajen da muke a can yake a hadu da
Mahajjata, ƙirji ya haskaka. Mahajjata, alansa ku yi lafiya. Mahajjata, a yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Muna gan iyayenmu sarakuna, Allah yana gan har yanzu suna da kimansa a wajen al'umma. Su tashi a tsaye su hada kai na zancen hizban da aka kafa da gwamnonin namu, a hukumta duk wanda ya taba kasansa. Tun da ba kwa son zancen a taba jini, cewa jini ko yana da yanci, taba mutunci kasan ku hana su. Barantana taba Allah da aka yi shine tashi hankali duniya da lahira.
Subhanallah.
Wannan rayuwar da muke ciki, wannan halin da muke ciki, wannan neman zaman lafiyan da muke ciki, wanda yanzu muke farfadawa zaman lafiya, yadda ko hukumomi suke ta fama da yadda zaman lafiya na gida, da yadda za a arziki, yadda za a kwanci hankali mutane, shine za a zo a samu yaran mata don sha'awa, yan akuya, dabbobi, karnuka, su za su yi waɗannan abubuwan haram, kuma zo su fada ba wai tsakanin su media.
Subhanallah.
Mun gode ma Allah da muka samu zakakurai 'yan jaridu da suka kiraye-kiraye na al'umma doki mataki a kansu. Wanda ya nuna munkari a zahiri, a zahiri ake kama shi.
Gaskiya ne.
Wanda ya munkar a ɓoye ba buƙata a bincike shi. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi wannan fagircin Allah bai kama shi ba, ya suturta kansa.
Gaskiya.
Amma tun da mijiya ne su faɗa, to gwamnati doki mataki a kansa.
Gaskiya ne.
Gwamnati e goye bayan in hizba a ga an kama waɗannan, komi zai faru. Barantan ba abin da zai faru.
Gaskiya ne.
Su gan cewa an sar masa haddin da ya dace, gobe ba za a yi ba.
Gaskiya ne.
In ba haka ba, ga halin da ake cikin Najeriya, abin da za mu saka ma Allah kenan. Yanzu na ake samun zaman lafiya, kashe-kashe ya fara soki. Da kana sallah kafin ka yi ta ranar juma'a baka san menene ne Boko Haram za su yi ma ba. Shine yanzu sakamako abin da za a yi.
Subhanallah.
Allah ya yafe mana.
Amin, amin.
Na'am.
Karamakallah, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
To Allah dai kaddara saƙon ya kai ga waɗanda ya kamata abin ya je wajen su ɗin. Amma dai Allah ya sani malamai su ma sun faɗa sun yi nasu. Allah kuma ya saka musu da alkhairi. Ya rage naku mahukunta, idan kun tsaya kun yi abin da ya kamata shikenan, in kuma ba ku yi ba dai ga kunan ga Allah madaukakin sarki. Allah ya mana magani.
Amin.
Akramakallah, tambaya ta gaba, mai tambayar yake cewa wai mutumin da ya ɗauki adashi zai iya zuwa aikin hajji da wannan adashin nasa kafin ya gama biyan sauran zubin da ake bin sa?
Inda wanda ya suka dashin tare da shi sun halatta masa kuma yana da abin da zai biya.
Na'am. To.
Kamar bashi ne.
Eh.
Mutum ne ya ci bashi, shi ya zai tafi an yarda cewa ina da abin da zai biya.
Na'am.
Shi suka ci ba laifi. In ka mutu ma ga albashinsa a biya mu kuma ya fi maka ba laifi.
Na'am, na'am.
Almuhim yi wannan kafin tafiya, amma mutum da ya karɓa albashin mutane, ya karɓa adashin mutane, ba shi da abin da zai zuba kai, bai yi niyyar biyan su ba, ya doki wannan kuɗin ya tafi, ya san Allah ba zai yarda ba. Don Allah ba zalimi ba ne, kuma baya karɓar zalunci.
Gaskiya ne.
Eh, na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Na'am, tambaya ta gaba akan makalla, shin mace mai takaba za ta iya zuwa aikin hajji?
La.
Na'am.
Mai aikin takaba, mace da tana cikin aikin takaba, ba dalilin da zai sa ta tafi aikin haji.
Na'am.
So wannan doka ne ya hana ta tafiya.
Na'am.
Shi sa Sayyidina Umar da Sayyidina Usman zuwa Zulhulaifa yake su hana mata masu takaba.
Na'am.
Ita mace in ta riga ta mai takaban ta riga ta shiga takaban ko an biya mata ta ganye.
Na'am.
Shi daga bayan ta gama shi ta je.
To, masha Allah.
Amma yanzu kamar ta girgi ne tana can Saudiya ko airport ta riga ta shiga girgi an kulle girgi ya tashi, shanci miji ya mutu. To ta je ta ci gaba ta aikin hajjinta. In ta zo shi ta karasa abin da ta samu na takaba. Amma tun da ta shiga aikin hajji ba za ta yi takaba can ba, ta ci gaba da aikin hajji. Tana zuwa in wata ɗaya aka yi wata biyu aka yi shi ta karasa watanni, ba za ta fara farko ba.
Na'am.
Na fata ka ne Malam Muhammad.
Na'am, na'am, akramakallah.
Ta shiga girgi an kurfe ƙofa, girgi ya tashi sama, shi miji ya bar duniya.
Eh. Na'am.
Ko tana Mina, girgi ya bar, tana abin nan Jidda, ta yi wayan miji ya mutu, ba dama ta dawo, ma dama ta shiga harami, ba dalili.
Eh. Eh. Na'am, na'am.
Ta ci gaba da ibadanta.
Na'am.
In ta gama, in ta dawo, Kwanakin da aka yi ta wuce ba za ta rama ba, don shi takaba yana fara ranar mutuwa ne, ba wai lokacin ranar mutuwa shine takaba yake faruwa.
To, na'am, masha Allah.
In ta zo kwanakin da ya saura shi ta karasa.
Na'am, sai ta dora akan kwanakin kenan.
Eh, Na'am.
Masha Allah. Akramakallah, tambaya ta gaba magana ce akan talbiya, tunda ana magana akan mata, kuma malam yayi bayanin talbiya da yanda ya kamata a yi. To tambayar wai shin mace tana ɗaga murya wajen talbiya ko kuwa tunda ita mace ce ba sai ta ɗaga murya ba lokacin da take talbiya bayan ta yi harama da aikin hajji ko umararta?
Da ta yi gurguru za ta ji shi ta hadda jama'a ta dan hafafa.
Na'am.
Saboda wannan tarbiyan shine hajji.
Na'am.
Ma'anan ambato Allah ne, kalmar tauhid ne.
Na'am.
Tarbiyan fa shine jinjina ma Allah. Dole ne shine aikin haji, mata da maza duk ko a yi. Amma mata ba su daga muryansu ne don kai zama fitina, amma dole ne su yi tarbiya, su daga muryansu gurgudu za su ji. Na'am.
Na'am. To akramakallahu, tambaya ta gaba cewa take yi, menene hukuncin wanda ya ƙetare miƙatinsa ba tare da ya yi niyya ba?
Ya doki haramin dai.
Ba tare da ya ɗauki harami ba. Na'am.
Inda ya ƙetare mikaci kamar mu yanzu.
Na'am.
An doke ka anan an tafi ka Jidda. Ka wuce mikacinka.
Na'am.
To za ka iya ɗauka mikacin mutanen Madina ko mutanen Yaman.
Na'am.
Ya lamnam.
Na'am.
Tun da haka in ka koma can mikacin mutanen Madina sha ɗauki hannu.
Eh.
Shi sama manzo Allah ya ce hunna la hunna liman arada hajja aw umrata.
Na'am.
Tina da dama wurin da ka shiga sai kan doki a can, ka gan baka ketar ba, amma ka ketar naka to shi ka koma in akwai hali.
Na'am.
Ka koma wajen da kake.
To.
Ka ɗauka ka yi.
Eh.
In ba za ka koma ba, koma wurin da kake gani yayi mikaci daidai kai. In ba ka samu dama ba kuma in ka gama aikin hajji kai shi ka yi yanka.
Sai a yanka.
Eh, amma ba kowane malamai suka yarda yin yankan ba.
Na'am.
Amma yankan shi na aula tun da ka ƙetare mikaci. Na'am.
Na'am. Akramakallahu, tambaya ta gaba cewa take yi, alhajin da ya gama aikin umara ko hajji sai ya manta bai yi aski ba ko kuma saisaye har sai da ya cire wato ihraminsa, sai da ya cire haraminsa tukunna, sa'annan ya mai da kayansa na gida na al'ada, sa'annan kuma sai ya tuna cewa ashe bai yi wannan, bai yi saisaye ba ko abin nan aski. To ya kamata ya yi?
Ina tunawa shi madda harami.
Na'am. To.
Mace ko namiji.
Na'am.
Isaki madda harami yadda yake da.
Na'am.
To shi ya yi saisaye.
Na'am.
Na fatan gane.
Na'am, na'am.
Shi ya yi saisayen ba wanda shi cire ko shi aski.
To.
Ina tunawa inda ya riga ya ciro kayan.
Me?
To ya ciro kayan al'adansa, kayan gidan.
Na'am, na'am.
Shi ya sake koma sa haraminsa.
Eh.
To sha masa askin ko tsaitsaye. Sannan ya fito ciki.
Na'am.
Na fatan gane.
Na'am, na'am.
Ba zai ce ya tuna lokacin ya sa kayan gida ce a zo ya kawo mai wanza mai masa aski. A'a, zai sake saka kayan yadda yake.
Na'am.
To sha masa aski.
Na'am.
Na'am.
Masha Allah. Ba zai ce tun da aski ba ne bari yayi da kayan jikinsa sai ya To, na'am.
Dai a ba zai ba. Eh, wannan kuskure ne, ba zai ba da wani bai kai a ba da wani hadiya ko fidiya ba.
To. To, masha Allah. Alhamdulillah. Akan makalla, tambaya ta gaba cewa take, ruwan Zamzam din da aka yi amfani da shi ta hanyar alwala ko wanke jiki ko kuskuren baki ko dai wani abu da ya kama da haka, ya halatta a yi amfani da shi ta wata hanya kuma daban?
A nan masu tibbu suke ba da wannan.
To.
Akwai 'yan tibbun da suke gaya mata, mun gani wannan da ido. Ina lokacin da ake Zamzam ina ƙarƙashin kusa da Kaban.
Na'am.
Wajen da aka yi alwala. Shi mun ga mata suna kwashi kazantan da yake ruwan a tattaka yi alwala ya zuba. Da tare irin yan kasan mutanen gabas a can. Wasu tarin fuka ne.
Ya salam.
An yi kaki an zubar, an taka. Shi su tattara su, wai malamin su ne cin an zo an yi rubutu za su samu nasara. Ka ga masu duban nan?
Na'am.
Ka ga masu duban nan, masu sayirin nan? Duk yanke-yankin da kake ga ana kashe mutanen siyasa ya kusa. Da yan zauna a tauna makabarta. Ka ga an kama mace ta ji ta birne sunan ishiyanta. Duk waɗannan kazanta malamai ne.
Subhanallah.
Waɗannan ƙananan arnan nan su suke yawo ma mutane wanda ake kira malamai. Waɗannan zanadika ne, ba malamai ba ne. Ba su da alaka da addini. In duba ne, in sihiri ne, ba su da alaka.
Subhanallah.
Su ne suke waɗannan abubuwan. Su ne masu neman mulki suke neman su. Su ne mata suke neman su.
Wurjanjan su ne wannan kazanta. Wannan ma shekaru da muke Saudiya mun ga waɗannan kazantan nan, shi wai ake nema a zo a yi rubutu da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zamzam ai ruwa ne mai tsafta, sai a sha shi ne da niyya mai kyau. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alma'u zamzam lima shurib. Niyan da aka yi da zamzam shi zai maka amfani lokacin sha. Shi wajen da aka tattaka da kazanta shi za kwaso shi a ji a yi rubutu. Kagan shi iblisai ne masu duban su da iblisai duk dai suke.
Subhanallah.
Saboda haka Allah ya kare mu da wannan kazantan.
Amin, amin, amin.
Na'am.
Na'am. Akramakallahu, malam ya yi mana bayanin yadda dawafi yake. Mun ji za ana zagaye bakwai, zagaye uku na farko ana yin sassarfa, sa'annan huɗu na ƙarshe ba za a yi sassarfa a cikinsu ba. To tambayar akramakallahu cewa take yi, mutumin da yake cikin dawafin sai ya yi kokwanton shin adadin guda nawa ya yi, bai san bai haƙƙaƙe guda kaza ya yi ba, ya kokwanto ya same shi dai. To yaya zai yi shi kuma?
A gina bisa yaƙini.
Na'am.
Ina kwankwanto na yi uku ko huɗu, na yi uku ko huɗu, eh, tabbatar da abin da ya yi.
Na'am.
In ma bai tabbatar ba, to yi da kwankwanto in uku ko biyu ne, to yi da shi biyu. Kaga yaƙini kenan.
Na'am, na'am.
Domin tawafi ana so a yi bakwai ne. Shida ba za a saurayin ka ba.
Haka ne.
Kuma ba ci a kara ba. Saboda ka in dai kana da wani yaƙini cewa uku na yi ko huɗu, to in ka rinjaye da ɗaya shi ka yi, in baka rinjaye ba to kamar da kasan shi ka yi.
Na'am.
Wannan shine abin da yake.
Na'am. Sai mutum ya ɗauki adadi na ƙasa.
Adadi na ƙasa.
Shine wanda yake tabbas.
Eh, inda bai rinjaye da ko ɗaya cikin su ba.
Na'am, na'am. Masha Allah.
Na'am.
Na'am, akramakallah, tambaya ta gaba cewa take idan mutum yayi sallah raka'a biyu a bayan muqama Ibrahim, sai ya tuna ɗawafinsa bai cika ba, yaya zai yi? Ma'ana bai gane ɗawafinsa bai cika ba har sai bayan da ya yi wannan raka'a biyu a muqama Ibrahim, sai kuma ya tuna cewa ai ɗawafin nasa ma bai cika ba, kila biyar yayi ko shida yayi ko dai wani abu makamancin haka.
Komawa zai yi.
Na'am.
Ya bari wannan raka biyu.
To.
Shi cika.
Na'am.
Ya cika wannan tawafin.
Na'am.
Shi ya zo yi wannan raka biyu.
Na'am.
Don shi wannan raka biyun ba a yin sa shi bayan kammala tawafi.
Na'am, na'am.
Don haka abin da ya yi da ya mai da shi nafila.
Na'am.
To shi je cika tawafin.
Na'am.
Shi koma. Shi wannan raka ta ne.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Tambaya ta gaba aka ramaka Allah, aka ce idan aka fara sallah alhalin mutum na dawafi, mutumin da yake cikin dawafi ne sai kuma ya jiyo an tada sallah, to shi yaya zai yi? Zai yanke sallan ne a yi ya koko dai zai yanke dawafin nasa kai ya je a yi sallah ne koko yaya zai yi?
Eh, zai yanke ne. Zai yanke ne.
To masha Allah.
Tawafi shi ba shi da lokaci.
Na'am.
Ko yaushe za a yi shi. Amma sallah Allah ya ce inna salata kanat alal mu'mina kitaban mawquta.
Na'am, na'am.
Kuma sallan jami'i za a yi. Sallah na yi da galiman kuma nan harami ake yi. Bai kamata ka wuce a gaban su ba. Ka tsaya ku yi sallah tare, shi ka fara wajen da ka saya.
Na'am.
Eh, wannan shine daidai.
Na'am.
Eh, wajen da an tadda ikama to ka saya wajen da kake.
Na'am.
Shi ka ci gaba da sallah da jama'a, an gama. Shi ka karasa shi.
Mutum zai dora akan yanda yake yi.
Eh, in yayi guda uku shi karasa, yayi huɗu i karasa.
Na'am, masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To aka rama kalla wanda yake cikin dawafi kuma yana cikin dawafi sai alwalarsa ta karye shi kuma. To shi kuma yaya zai yi?
Wannan sabanin malamai ne.
To.
Amma zaban namu suna gan cewa sharcin yin tawafi shi da alwala.
Na'am.
Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya shiga cikin harami shi da ya alwala shi ya fara.
Na'am.
Wayansu malamai daga cikin malamai, manyan malamai, suna gan cewa ba sharcin yin alwala.
Na'am.
Shi dai manzo Allah sallallahu alaihi alwala yayi, amma bai ba da umarni ko kara'in ko dalilin da ya cewa lalle ne shan alwala za a yi tawafi.
Na'am.
To amma mazhabin Imam Maliki suna gan cewa tawafi ma ba za a karɓe shi ba sai ka kasance kana da alwala.
Na'am.
Sharshin yin tawafi ne.
Na'am.
To wannan hukumce hukumce ne. Mutum ya samu dama ya alwala ya yi shi, to yi tawafi da shi.
Na'am. Na'am.
Amma mutum kamar wannan cinkoson da ake yi, shi kayi ɗaya, kayi biyu, kayi uku, kayi huɗu, alwala ya karya.
Na'am.
Fita mai ya alwalan tashi hankali ne.
Gaskiya ne.
Barantana ka zo ka damu ka yi shi. Kuma ba nassin qat'i amrun da yake cewa lalle ne shi kayi alwala.
Sai da alwala za a yi.
Magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda kuma umarni manzo Allah bai zai shiru ba.
Na'am. Na'am.
Na fata an gane.
Eh.
Ba zai shiru ba cewa ba tawafi shi da alwala, bai ce ba. Saboda ka wasu malamai suna cewa inda ana cikin wannan turmususun a yi hankurin dai in ka yi uku ko huɗu ne ka karasa.
Na'am.
Ba wanda ya saka ka cewa shi ka jaddada wannan alwalan. Amma kamalan kar da alwalan shi ne fi.
Na'am. Masha Allah.
Kuma kana kusa da wuri alwalan ya kira, akwai zanzama nan, zaka iya jaddada alwala ka ci gaba, ba laifi.
To masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Waɗannan jawabai masu tsada, masu daraja, 'yan uwa, da fatan za a dinka bibiya, domin in har lokaci irin wannan ya kubuce, sai ga mutum ba shi da lokacin da zai samu wanda zai masa bayani filla filla irin wannan. Allah ya amfanar da mu. Akar makalla, tambaya ta gaba cewa take yi, alhajin da ya gama dawafin umararsa ko kuma dawafin aikin hajji, sai cunkoso ko rashin lafiya ya hana shi gabatar da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa a wannan lokacin da ya gama din kenan. To shin idan ya samu dama ko ya samu lafiya, idan rashin lafiyan ne kenan, sa'ayi zai fara, zai yi sa'ayinsa tsakanin Safa da Marwa ne kadai, ko kuwa zai canza dawafi ne?
Ma'ana mutum ne yake tawafi, ima tawafi ifada ko tawafi umra, tawafin da za a hada shi da Safa Marwa. Shi ya gama tawafin, shi ya kasa yin Safa Marwa, shi an koma da shi gida ko an kai shi asibiti. In ya warke ya zo, ba shi ya yi tawafin ba. Haɗa su da ake yi mustabanci ne, ba farilla ba ne. Ba nassin da ya ce ka hada tawafi, shan hada tawafi da sa'ayi, saboda za a iya raba su. Domin mutum da yake kira ne, kamar yadda za mu yi magana, in ya zo ya yi tawafi, zai iya jinkirta wannan sa'ayi shi ranar haji shi yi sa'ayi. Wannan sa'ayin da zai yi ranar haji, wannan sa'ayin ya hada da umra da haji. Amma yi lokacin da ya yi tawafi na umra bai yi sa'ayin ba. Saboda haka inda ya samu soki ya yi Safa Marwan kawai, ba shi ya koma ya sake yin sa'ayin ba, ya sake tawafin ba. Yi Safa Marwan kawai shi ya fi masa soki. Allah ya samu dace.
Amin, amin.
Na'am.
Aka rama kalla, tambaya ta gaba cewa take wai wacce irin ibada mahajjaci ya kamata ya shagaltu da ita a ranar Arfa? Gashi malam yayi bayanin yadda Arfa take da yadda za a yi, to amma wacce ibada ya kamata mahajjaci ya shagaltu da ita a wannan rana?
Shagalta shine addu'o'i, kamar yadda ranar muka yi magana.
Na'am na'am na'am.
Shi Arafa, abin da ake so, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kalman tauhidi.
Na'am.
Mu ce ƙoƙari tarjiyar da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan kalman shine bakin sa, shine kalma mai tsada wanda aka fi so mutum ta yin sa.
Na'am. Na'am.
Kuma shi yin tuba, nadama abin da ke aikatawa, abin da yake yin sa, abin da yi ba daidai ba, isa ya ringa addu'a yi waɗannan.
Na'am.
Kuma ya roki akiba, kyakkyawan ƙarshen isa.
Gaskiya ne.
Kuma ya tsaya, akwai addu'o'in da daban-daban daban, lokacin ba zai ba mu ba, wanda manyan malamai sun tattara su, wanda mutum zai.
Na'am.
Amma Arafa ana buƙata ka gaya wa Allah ka daina, ka yi tuba, kuma ka roki bukatunka, ka nemo gafara, ka nemo kaza.
Na'am.
Shine rana Arafa. Abinda ake so Arafa, addu'o'i, neman gafara, a shagala da kan wannan, ya wuce ya wuce, neman yi maula, roko, neman ka hau wannan dutse lokaci ka zo ka halaka, ka mutu zafin rana, ba wanda ya neme ka.
Masha Allah. Subhanallah. Na'am.
Surutu da wannan ba sa ka ba, ka saya gu ɗaya ka ringa yi. In ka gaji kuma ka ringa zikiri, ka yi salatu annabi, kuma ka ci gaba da addu'o'inka.
Gaskiya ne.
Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Akramakallahu, duba da mahimmancin yadda Arfa take a cikin dangane da aikin hajji. To akramakallahu, mu menene hukuncin alhazan da suka samu kaimomin su su kuma ba a cikin filin Arfa din ba?
Ita shi su neman hukuma cewa abin nan su ba waje Arafa yake ba.
Na'am. To.
Shi da alamun ya fito cikin Arafa, ba dalili a kai, sha nemi hukumi a fada.
Na'am.
A nemo cewa haimominsa ba cikin Arafa yake ba. To saboda haka su yi kokar su tako su shiga cikin filin Arafa lokacin da suna cikin Arafa, domin Arafa an kayyada shi ne. Saboda haka dai haimomi ba cikin Arafa suke ba, an gama sallah za da lasa su tako shiga cikin Arafa, ko da awa 1 awa 2 ne sun sai Arafa. Ina fatan gane. Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Akramakallah, duba da lokacin da aka ɗiban mana ya zo ƙarshe, a nan ya kamata mu gintse, sai idan Allah maɗaukakin sarki ya sake haɗa mu a halaka ta gaba. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ba mu hajjin mabarur. Yan uwa mahajjata kenan da kuma maniyyata masu buƙatar tafiya, Allah maɗaukakin sarki ya karɓi aikin da za a yi. Malam kuma muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi.
Allah ya yi albarka a bayansa. Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu a gidan rahama, gidan aljanna. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. Nan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mahajjata, ƙirji ya haskaka. Mahajjata, alansa ku yi lafiya. Mahajjata, a yi aiki lafiya, a yo ziyara a dawo lafiya, mahajjata.